Jama'a, barkanmu da wannan shiri. Ya kuke, ya garin, ya ayyuka kuma? So za mu fara yin wannan shiri kamar yadda aka saba kamar kullum na Mai Tafiya. Mai Tafiya muna irin shirye-shirye nan ne akan abubuwan da ya danganci al'umma da sauransu da irin ra'ayoyinku. Ya kamata ‘yan uwa don Allah za a saurari abubuwan da za mu faɗa akan wannan shiri. Cikin wannan shirin namu yau muna tare da babban baƙo, wato Shamsu Marashi. Za mu yi hira da shi akan abubuwan da ya danganci rayuwarsa da sauransu.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Barka dai Malama Maryam.
Da haka mutum maimakon ya zauna hira kai shiru
Ta'ala wa barakatuhu.
To, wa alaikum
Barka dai malama.
ka kwanta ma ka
salam wa rahmatullah.
Barka dai Malama Maryam.
Yasa shirin kwanciya, Malam Ibn Qayyim a cikin
Yau barka Malam Shamsu, ya ayyuka?
Aiki alhamdulillah.
Kitabun Darus Sa'ada yake cewa abubuwan da aka faɗa sun fi 40 wanda
Yau ga ka dai a wannan shiri na Mai Tafiya.
Gaskiya ne, kin san an ce komai lokaci ne.
suka shafi harkar bacci.
Gaskiya ne wannan.
Akwai wani profesa da ya bincike akan bacci, sai kuma wani ɗalibi ya yi risala ɗinsa ta magister akan
Amma Malam Shamsu, akwai tambayoyin da nake so ne maka game da abubuwan da yake faruwa a cikin rayuwarka.
Gaskiya ne.
ladubban da musulunci ya shimfiɗa akan bacci,
Ina jin ki.
Ka yi tafiya zuwa wata ƙasa.
wanda manya-manyan sun kai kusan guda 27 wanda ake so mutum ya kiyaye akan bacci.
Mene ne ya ja ra'ayinka akan son irin wannan tafiyar da kake so ka yi?
Neman arziki gami da soyayya.
Wato wannan hadisai ne tili waɗanda wasu ba za ka same su ba ma, sai kai ta
Soyayya kuma?
Gaskiya.
To, eh, ana iya tafiya saboda neman arziki.
karatu kafin ka haɗu da su. Na ɗaya, ba baka sha ba, ya ɗauko ka karkaɗe
Ka san tafiya aka ce mabuɗin ilimi ko?
Sosai ma.
ka karkaɗe bedsheet ɗin, ka lalle ka ga ba komai ƙarƙashi, ka kwanta.
Mene ne ya ja ra'ayinka har ka so yin wannan tafiyar?
Wannan shi ma wani koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malama Maryam, abin da ya ja ra'ayina, kin san yanayin rayuwa.
Sannan matakin farko, abu na huɗu, ka kwanta a kuiɓinka
Hankali na Malama Maryam, kin san kowane ɗan adam akwai yanayin burinsa da yake so ya cimma.
ka karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, ka tofa, ka shafe kanka da wuyanka yadda kake shafa mai, ka kuma karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe nan mara har zuwa ƙasa.
Ni ina da burika kala kala, amma saboda biyan buƙatata na hau jirgi na tafi wata ƙasa neman arziki, amma kuma gami da abin da zuciyata take so.
Ka sake karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe nan ɓangaren hannunka da shafe jikinka. Wannan kawa kanka rukiya.
Masha Allah, ka ce ka yi tafiya saboda neman arziki da sauransu.
Saboda wani mugun ta zai ku bari sai ya kwanta bacci a saka abu, ko sai ya kwanta bacci a saki abu, ko sai ya kwanta bacci a tura masa makaru,
To alhamdulillah, dama ana son mutum ya kasance mai zuciyar haka. So
Gaskiya ne.
sai zo ya tarar da kai malam a cikin kulhuwan lahu da Falaki da
idan ba zan manta ba, ka taɓa ce min akan soyayya ya sa har ka yi wannan tafiya.
Wanda ya riƙe kulhuwan lahu da Falaki da Nasi, wallahi ya fi ƙarfin kowa. Annabi alaihi salam ya ce ma ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima.
Wannan wace irin soyayya ce? Yawwa, muna magana da kai.
A lokacin bacci Allah zai tsare shi daga makaru da shaitan.
Ka ce mun
Walhamdulillah 33, wallahu akbar 34.
saboda wata buƙata ya sa ka yi wannan tafiyar. Wannan wace irin buƙata ce?
Wannan ainihin zikirin Annabi alaihi salatu wassalam ya koya
Soyayya.
Soyayya?
da Nana Fatima da Ali bin Abi Talib.
Gaskiya.
Zan so in ji wannan labarin daga gare ka.
‘Ya'yan gidansa su ya koya ma zikirin nan, ya ce kada ka kuskura ka kwanta bacci ba ka yi wannan subhanallah 33,
Malama Maryam, kar ki taso min da wani kuɗi da zai saka ni.
Me zan faɗa?
walhamdulillah wallahu akbar 34 ba.
Kin ganki ko?
Khairun laka min al-khadim. Ya fi ka samu mai maka hidima.
Zan so dai na ji, saboda masu kallo su ma suna son su ji wannan abin da yake cikin ranka wanda ka ƙi fitarwa.
Duba Fathul Bari ka ji abin da Ibn Hajar ya faɗa. Hikimar ta aka ce khairun laka min al-khadim.
Akwai wata budurwata ana ce mata Saudat.
Ma'ana Allah ba zai kaskanta ka ba, ba kuma zai talauta ka ba, haka kai ya nemi da za ka sauke tukunya a gidanka, ko kuma wani ya zo ya ce zai maka hidima.
Na je ni gidansu saboda wannan tafiyar na gaya mata saboda ina so mu yi aure, amma
Allah zai sa ka gama rayuwar lafiyarka da ƙarfinka da kwarjininka da arzikinka.
abin da yake hannuna bai kai mu gina yanayin rayuwar da nake so ba.
Ka riƙe wannan zikirin ka ga abun mamaki.
Kawai sai na yanke shawara zan fita.
Sannan na takwas, ka kashe fitila,
Ta bani goyon baya 100%.
a kakkashe fitilu.
Sai na koma gida. Saboda iyaye na dama duk abin da na zo in dai na abu na alkhairi ne suna bakin ƙoƙari su ga sun mun shi.
Saboda wata ran za a kawo wuta da ƙarfi irin wannan ta zamani, sai ka ji wuta ta kama, ta yi sai wuta ta kama.
Suka bani go ahead. Na yi bakin haka na biya visa na tafi ƙasar waje.
In irin ta da ce mai lagwani, ko kuma irin na maganin sauro, ko kuma irin na kendir.
Masha Allah. Cimma nasarar abin da ka je nema?
Ina kan nema dai sai na ji raɗe-raɗin wani abun da ban zata ba kuma ban taɓa kuma taɓa jin raina wannan abun haka za ta faru ba. Saboda na fara jin raɗe-raɗin kamar wannan yarinyar ma da na fita dalilinta lissafi ya fara canja. Wane irin lissafi? Yadda a chatting da muke kin san irin ba ƙasar ka ba abubuwan da za ka kashe na recharge card yana da yawa. WhatsApp, kira, kin san akwai bambanci.
Kuma abin da ta social media ya fi sauƙin sada saƙo, nan da nan zai iya kaiwa.
Yauwa, yauwa, kowane lokaci haka muna yi sai nake ganin kwana 2, kwana 3 ma ba a hau WhatsApp ɗin ba. Ni kuma bani da wadda gabaki Na taɓa ɗaukan sa ma na kai shi wurin wani yarinyar saboda yanayin mutumin da ka yarda da shi sai ka ga shi ne ya ci duniyarka.
Gaskiya ne wannan.
Ban tambayi kowa ba dai. Ban tambayi kowa ba, kawai ina ta bana jin daɗin aikin da nake yi saboda kwana 3 ban ji ba, shin lafiya, me ya faru, ko wuta ne, irin dai kamar dai ƙasar.
A duba maka me yake faruwa, ka gwammace gwara ka dawo Najeriya.
Malama Maryam, soyayya fa, anya kwa ke kina soyayya?
Ina soyayya mana.
To ni soyayya ta ji nake kamar tamkar yarinya ne ƙarama wanda bata fara soyayya ba, yau ta tsinci kanta a ciki.
To jama'a, kuna ji dai, muna tattaunawa da Malam Shamsu akan wannan shiri namu na Mai Tafiya. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shirin yarinya ce da darajarta har ta kai ka iya dawowa Najeriya saboda ita fa ka tafi ƙasar waje domin ka nemi arziki. Ni a tunanina akwai mata da yawa, amma ban san irin darajar da take da ita ba a game da wurinka.
Yarinyar nan Saudat, darajar ta zan iya ce miki gani nake kamar ta fi kowace mace.
Eh?
In dai budurwa ce a wurina, saboda ni ita ce a cikin zuciyata. Sannan ilimi na zamani, iyayenta kuma manyan mutane ne. Ba zama dai na yi da su ba, amma haka nake ganin. Kin san akwai abin da da yawa baka zauna da mutum ba kana hangen yana da kyau.
Malam Shamsu, ina da tambaya a nan. Ka ce iyayenta manyan mutane ne, amma kuma ka ce kana gani. Kenan baka tabbatar ba.
Eh, da ita nake zama, ai ba da iyayenta ba.
Gaskiya ne.
Mun ji wannan.
Duk gwagwarmayar da kai akan soyayyarta, ka tabbatar cewa tana son ka?
Tana son.
Da aka ka tabbatar da haka?
Da girmamawa da kunya. Girmamawa da kunya da girmama ɗan uwa da iyaye. Kuma ni a tunanina soyayya ce. Sannan yarinyar nan bayan da za a yi ta ga na wani nawa ba ta yi ƙoƙarin ya za a yi ta gana da shi saboda ɗan uwan Shamsu Marashi. Yadda take zuwa take yi wa mama abubuwa da yawa, hidindimu kala-kala, abin ba a cewa komai.
To, mu ɗan taƙaita saboda lokaci. To ga Shamsu Marash a Najeriya. Menene ya faru bayan dawowarka?
Ai bayan na dawo, Malama Maryam, sai na ji an ce wai an yi wa Saudat aure.
Eh?
Haka na ji. Amma ban tabbatar ba, na shiga cikin gida dai ƙafata a sanyaye, su ma dai yadda aka saba karɓa na ba haka aka karɓe ni ba cikin gida ne, saboda su ma abin ya ɗan taɓa su. Na ja jakana na shiga ɗakina wajen awa ɗaya haka sai aka bi ni. Kin san uwa ta bi ni sai ta ganni a cikin wani yanayi da bata tunanin za ta ganni ba. Ta taɓa ni, ta taɓa ni, sai ta ga ma ai bana ma cikin yanayi na, ta ɗauke ni ta kai ni asibiti saboda abin ya taɓa ni, ban san ma yadda nake, halin da nake ciki ba.
Subhanallah.